Wannan rayuwa ina zaki da mu a garin nan? Ana yayin sinacin a garin nan. Ni Murja rimi rimi, ka ga mace, ki ga mace da ɗan saurayinta da komai, suna jin daɗi, suna hutawar rayuwa. Kin san yadda zaki bi, shiga ta nan, shiga gidan boka, fita gidan malami, ko ba kya son shi, saboda Allah sai kin raba alaƙar su da ke da shi. Tsabar mutum shi haddasa ne. Wallahi tallahi ku ire-iren wa'annan matan ko masu yaudaran nan da za ku ga mace ta saurayinta, ku bi ko ba kwa son shi dan ku kunsasa mata baƙin ciki ku raba ta da shi, wallahi ku ji tsoron Allah. Kuma ku idan ku aka tashi za a yaudare ku, ko abin da za a yi muku, na rantse da Allah sai ya linka na waccan. Ko dan ma ba zan ga laifinsu ba, wasu kuɗi suke bi, shi yasa suke bin kuɗi hankalinsu a kwance. Amma wallahi wannan sinatin ɗin ba girma. Kuma alhamdulillah ala kulli halin, babu babbar asarar da tafi ki kare wa namiji kallo, kina kallon shi kin san cewa daga gurin wata kika ƙwace shi. Wannan asarar tafi komai lalacewa. Yi mana asara ce, na rantse da girman Allah. Ke ba za ki kai mu shi mutum ba zai yi ramin kansa ba, sai dai idan wasu sun haƙa ya shiga, ya je ya shiga, ya ce shi ma ya zo zai shiga. Ai ba a irin wannan a rayuwa. Kin ga mace da saurayinta, kun ganta da su kada ran kada han kowa ya harka sake ma in nema kike can randomly mutum ya je ya nemo nasa can, ba sai kai bita da kulla kai wa wata sinatin ba. Ni fa ba ina magana ni a kaina ba, saboda billahi lazi la ilaha illa huwa, ni dai ko a gurin ɗa namiji bana shakkar kaina, kuma bana jin kunyar kaina in dai a tattare da ɗa namiji ne. Don haka ba ta kaina nake ba, wa masu yin irin wa'annan ne abin yake ƙona min zuciyata a cikin rayuwa. Na rantse da girman Allah, wai ka ga mace da saurayinta rimi rimi, amma sai ka ga ƙawa, wai duk yadda za ta yi, ko ba ta son shi, dan ta kuntata miki, sai ta bi yanda ta shiga gidan wannan, shiga gidan wannan, tana kakkai kuɗinta, sai ta raba ku da shi. Wannan wani irin bala'in rayuwa muka shigo a cikin rayuwa? Gaskiya munafurci ba daɗi wallahi talla. Kuma irin su fa ko idan suka hango su ma saurayin nasa an kula shi, in ba har su ma suke ba, Allah ya tsinan dan rashin tawakkali. Sai ka ji ta kira wata, "Kina ina? Gobe ki zo, kina da malami riƙaƙƙe, za mu je gidan malam gobe da nisa, saboda wanta tana kula min saurayi na." Ke don ke ki fita daga ido na an rufe ku, ba a kai ku gurin bokayen ba, sai ku da kuka yi wa mace sinatin ɗinta, ita za ku je ku kai ta gurin malamai. Daɗinta ma dai malaman yanzu ni inda suke bani haɗin kai, ba sa yin aiki. Billahi lazi, ki ba malami kuɗi ya ciye hani'an, ƙarfe 1n dare ta yi, ki ɗauka waya ki kirawo shi, sai da tashi daga bacci yana magagin bacci, ki ce ya akai, ko kuma idan kika kira shi bai ɗaga ba, kika ce, "Wane, ya akai jiya na kira ka ba?" Ya ce, "Ai mun nutsa daji, muna can cikin daji muna ta aiki, aikin nan da kika bani." Nan kuwa yana gida ya ci kajinsa ya sa likimo. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, sinatin masifa ne. Mutum ba zai gane masifa ba ne sai sanda ya sinato a gurin wata ya kamu da san shi, shi ma aka yi mai sinacin, a nan zai gane Allah da girma yake. Amma babu kyau, an dai ji kunya wallahi, an yi faduwar baƙar tasa.